Assalamu alaikum, barkamu da isuwa sashen labaran Hausa na gidan talabijin na Standard Voice. Sunana Abu Sufyan Abubakar, kuma ni zan gabatar muku da labaran, amma da farko ga kanunsu. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC ta ba da gudunmawar naira miliyan 50 ga waɗanda suka yi asara a gobarar kasuwar Gusau. Kakakin majalisar jihar Zamfara ya ƙaddamar da ayyukan mazaɓu a mazaɓar Bungudu ta Yamma. Likitocin Najeriya sun roƙi gwamnatin tarayya da ta biya musu buƙatunsu. A labaran masana'antu da kasuwanci kuma, kamfanin ƙera kayan lantarki na Koriya ta Kudu wato LG zai rufe kasuwancinsa na wayar salula. A labaran ƙasashen ƙetare kuma, an gudanar da wani gangami domin nuna goyon baya ga shugaba Muhammadu Buhari a ƙasar Burtaniya. A labaran wasanni kuma, za ku ji cewa mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo zai buɗe bikin wasanni a jihar Edo. Yanzu ga cikakkun labaran. Shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ya shugabanci wata tawaga zuwa jihar Zamfara domin jajantawa gwamnati da mutanen jiha akan gobarar da ta tashi a kasuwar Tudun Wada a cikin garin Gusau. Shugaban ƙungiyar ya samu rakiyar gwamnan jihar Yobe, wanda kuma shine shugaban shirye-shiryen babban taro na musamman na jam'iyyar APC, da kuma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar. Ga Sumayya Ibrahim Dosara ɗauke da cikakken labarin.
Gwamna Bagudu ya ce gobarar ta shafi harkokin tattalin arzikin mutane da dama, kuma ya zama wajibi su zo don jajantawa waɗanda asarar ta shafa da gwamnati. Ya ƙara da cewa tawagar ma ta ziyarci jihar Katsina, inda a can ma aka samu iftila'in na gobarar a babban kasuwar garin Katsina, kuma suna roƙon Allah da ya mayar wa waɗanda suka yi asarar da abun da ya yi asarar. Hakanan ya yaba ƙoƙarin Gwamna Matawalle na ganin an samu zaman lafiya a jihar, sannan ƙungiyar ta ba da gudunmawar naira miliyan 50 ga waɗanda abin ya shafa, kuma ta yi kira ga sauran jama'a da su yi ƙoƙarin kiyaye afkuwar hakan a gaba.
Wannan tawaga ce ta gwamnoni na jam'iyyar APC muka zo wa gwamnan Zamfara, ɗan uwan abokinmu, jaje da jama'ar jihar Zamfara gabaki ɗaya akan ibtila'in wutar gobara da aka samu a tudun babbar kasuwa ta Tudun Wada a cikin Gusau. Muna tare da ku, muna tare da shi, kuma mun san ƙoƙarin da yake, ɗimbin ƙoƙarin da yake na share ma mutane hawaye. Tun da Allah ya za ya zama shugaba, muna biye da irin ƙoƙarin da yake, muna biye da irin nasarorin da ake samu Zamfara. Wannan tawaga ta zo da gudunmawa ta naira miliyan 50 domin a ƙara taimakawa waɗanda ba wani abu ya faru da ba.
A nashi jawabin, Gwamna Bello Matawalle ya gode wa gwamnoni uku da suka shigo mota har zuwa garin Gusau don nuna 'yan uwantaka da kuma soyayya ba tare da nuna bambancin siyasa ba.
Gaskiya muna cike da farin ciki wannan zumuncin da kuka nuna, domin kun nuna ku masoyanmu ne, kuma ku a shirye kuke don halin da muke ciki mu shige shi tare da ku. Wannan shine soyayya ta ƙwarai, ta zahiri, ta tsakani da Allah. Saboda waɗanda muka kori da su har yanzu ba ma wanda ya zo mana jaje, amma ku ga shi. Saboda haka muna godiya gare ku da wannan karamcin da kuka yi. In fact, wannan zuwan naku ma mu ya ishe mu ma, ba sai an ba da kuɗi ba, amma tun da kun ba da, al'umma na godiya. Saboda duk iyakar karamci ku yi mana shi, kun mutunta mu. To Zamfara za su gwada muku suna da mutunci, su ma za su mutunta.
Sumayya Dosar, labaran SVTV, Gusau.
Duk a cikin ziyarar, ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar wato Sanata Atiku Bagudu sun buɗe gidajen saukar baƙi har guda 18 da gwamnan Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya gina domin saukar da baƙi a gidan gwamnati da ke Gusau, babban birnin jihar. Waɗannan gidajen na saukar baƙi an gina su ne domin saukar da jigajigan gwamnati duk lokacin da suka baƙunci jihar ta Zamfara, haɗi da gwamnonin Arewa 18, inda kowane gida an saka sunan jihar da zai wakilta. Da suke kaddamar da gidajen, shugaban ƙungiyar APC da tawagarsa sun yaba wa gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun bisa ga irin ƙoƙarin da yake yi na kawo canji mai ma'ana a wannan jihar. Ga wakilinmu Bello Muhammad ɗauke da cikakken labarin.
Gwamnonin sun ƙara da cewa tunanin da ya yi na gina waɗannan katafaren gidajen ya ƙara wa gidan gwamnatin kyau, kuma ga shi gidajen na da kyawun da za a iya saukar da kowane irin baƙo ba tare da an ji kunya ba. Sun ƙara da cewa Gwamna Matawalle mutum ne wanda kodayaushe yana ƙoƙarin ya ga ya kawo ma jama'arsa romon dimokuraɗiyya, kuma mutum ne mai son kawo zaman lafiya, wanda ya gina gidajen saukar baƙi cikin ƙanƙanin lokaci.
It is my honor and pleasure to commission today the Kebbi House within the Zamfara State House Complex, which is one of 18 houses that has been built for the 19 northern states governors within the Zamfara State House of Assembly, Government House Complex, by our very able brother, Governor Bello Matawalle. And today I open this house in the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. May God bless the intention.
It is my singular honor and privilege to commission this edifice to the benefit of the people of Zamfara State, Nigerians and humanity. Bismillahir Rahmanir Rahim.
A nasa jawabin, Gwamna Bello Matawallen Maradun ya ce ya yanke shawarar gina gidajen saukar baƙi ne domin ya ba da isasshen masauki ga jami'an gwamnatocin Najeriya idan suka kawo masa ziyara ko kuma in sun shigo aiki. Bello Muhammad Dosara, labaran SVTV.
Rundunar 'yan sandar jihar Zamfara ta yi nasarar hallaka wani gawurtaccen ɗan ta'adda wanda ake nema ruwa a jallo a ranar Lahadin da ta gabata yayin musayar wuta a kusa da dajin Sububu da ke ƙauyen Tsibiri a ƙaramar hukumar Maradun. Kakakin rundunar 'yan sandar, SP Shehu Muhammad, ya faɗi haka a cikin wani jawabin da ya fitar cewa an yi nasarar kashe ɗan ta'addan ne lokacin da sashen yaƙi da ta'addanci na rundunar Operation Puff Adder ke sintiri a yankin. Wanda aka kashe wani mugu ne da ke tayar da hankulan mazauna yankin na ƙaramar hukumar Maradun da makwabta, kuma dama tuni ana neman shi. 'Yan sanda da ke ɓangaren Puff Adder sun yi kicibis da 'yan ta'addan da ake kyautata zaton suna kan hanyar su ta kai hari a ƙauyen na Tsibiri. Yayin da 'yan ta'addan sun tsinkayi 'yan sandan, sai suka buɗe musu wuta, inda aka ci gaba da musayar wuta da ta yi sanadiyar kisar mugun, saura kuma suka tsere cikin dajin da ake zaton sun samu raunukan harbin bindiga. A ranar Litinin, kakakin majalisar jihar Zamfara, Alhaji Nasiru Magarya, ya ƙaddamar da wasu ayyukan mazaɓa da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Bungudu ta Yamma, Nasiru Bello Lawal, ya gudanar. Ayyukan da suka ci miliyoyin naira sun haɗa da wani ƙaramin asibiti a gidan Ɗan Inna da Islamiyya a birnin Malam da kuma makarantar firamare a ƙauyen Ɗan Kajiga. Sauran ayyukan sun haɗa da wani ɗakin amfani na na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma babban ɗakin taro da aka gina a garin Bungudu da rijiyar burtsatse a ƙauyen Yatsamiya. Ga wakilinmu Bello Muhammad ɗauke da cikakken labarin.
Yayin da yake jawabi a bakin kakakin majalisar, ya yaba wa ɗan majalisar wakilan game da nuna damuwar shi a kan harkar ilimi a yankin. Ya ƙara da cewa ilimi da harkar wasa abu ne da ke sahun gaba wajen ƙudurorin majalisar ta jiha. Ya ce wannan abun da ɗan majalisar ya yi daidai da manufofin gwamnatin Matawalle da nufin ci gaban jama'a da tattalin arzikin jiha. Ya kuma yi kira ga jama'a da su taimaka wa gwamnati a ƙoƙarinta na yaƙi da matsalar tsaro a jihar. Mai Martaba Sarkin Bungudu, Alhaji Hassan Attahiru, ya gode wa ɗan majalisa a ƙoƙarin shi na taimakawa wajen samun ci gaban ilimi a yankin. Ya kuma yi kira ga sauran masu riƙe da muƙaman siyasa da su yi koyi da abubuwan da ɗan majalisar ya yi. Akahi Bello Lawal ya ce ya gudanar da ayyukan ne ta haɗin gwiwa da ɓangaren jin daɗin al'umma na jama'a da ke ƙarƙashin wani shiri na Bankin Duniya. Bello Muhammad Dosara, labaran SVTV.
Iyayen ɗalibai 39 na kwalejin gandun daji ta tarayya Afaka, jihar Kaduna da aka sace a ranar 11 ga watan Maris na shekarar nan suka koka da rashin haɓasawar gwamnatin jihar na dawo musu da 'ya'yansu. Da suke jawabi ga taron manema labarai a Kaduna, iyayen sun ce ba su sami wata kalma ta tausayawa ba ko ta tabbatarwa daga gwamnatin ba, balantana su ga wani aiki da zai ƙarfafa gwiwar cewa ana yin wani abu don ganin an sako yaransu lafiya. Sun ƙara da cewa Gwamna Nasir El-Rufa'i bai taɓa yin magana da su ba tun daga ranar farko da lamarin ya faru har zuwa yanzu.
Sun bayyana cewa gwamnatin jihar Kaduna ba ta nuna wani damuwa ba game da halin ƙunci da iyayen suka daɗe suna ciki. Gwamnan jihar Borno, Babagana Umaru Zulum, ya yaba wa sojoji a kan nasarar da suka samu kwanan nan a kan yaƙi da 'yan Boko Haram a garin Gwoza da kuma kan hanyar zuwa arewacin jihar. A wani jawabi da mai magana da yawun gwamna, Malam Isa Gusau, ya bayar, ya ce ya ba da umarnin a fitar da yabawar a ƙoƙarinsu da yaba duk abin kirki da sojojin suka yi. Gwamnan ya yaba wa sojojin Birged na 26 saboda nasarar kashe 'yan ta'addan da dama da kuma raunata wasunsu a ranar Lahadi, inda kuma suka ƙwato makamai da dama. Sojojin sun nuna jarumtaka lokacin da suke raka kwamitin sake tsugunar da jama'a a ƙarƙashin Attorney General na jihar yayin da aka shafe kimanin sa'a guda ana artabu. Hukumar kula da gyaran hali ta Najeriya ta ce 'yan bindiga sun kuɓutar da fursunoni 1,844 a gidan yarin birnin Owerri na jihar Imo. Hukumar ta bayyana haka ne a wata sanarwa da mai magana da yawunta Francis Enobore ya fitar a ranar Litinin. Hukumar ta fitar da sanarwar cewa a yayin da rundunar 'yan sandar ƙasar ta ɗora alhakin kai hari kan hedikwatar da kuma gidan yarin birnin Owerri kan 'yan ƙungiyar IPOB ranar ta 30 da asubahi. Hukumar ta bayyana cewa 'yan bindigar sun yi amfani da manyan bindigogi masu sarrafa kansu da nakiyoyi wajen fasa gidan yarin. A wata ƙididdiga kuma, fursunoni shida sun dawo don raɗin kansu cikin gidan yarin yayin da 35 suka ƙi amincewa su tsere a yayin harin. Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu ya ba da umarnin aikawa da wasu ƙarin 'yan sandar kwantar da tarzoma zuwa jihar Imo, inda aka ƙona ofishin 'yan sandar a safiyar Litinin 5 ga watan Afrilun shekarar nan. Rundunar 'yan sanda ta ce binciken farko-farko da ta gudanar ya nuna cewa 'yan bindigar suka kai harin mambobin ƙungiyar IPOB ne masu fafutukar ɓallewa daga Najeriya tare da kafa ƙasar Biafra. Shugaban ƙungiyar likitocin Najeriya reshen Abuja, Dr. Enema Amodu, a ranar Lahadi ya roƙi gwamnatin tarayya da ta amsa buƙatun ma'aikatan lafiyar ƙasar. Shugaban ya yi wannan roƙon ne a wani taron manema labarai a Abuja dangane da yajin aikin da ƙungiyar likitoci mazauna Najeriya suka shiga. Likitocin sun shiga yajin aikin ne a ranar 1 ga watan Afrilu don matsa gwamnatin tarayya da ta biya musu da buƙatar su ta neman ƙarin 5,000 alawus ɗinsu na haɗari da kuɗin COVID-19 da sauransu. Shugaban reshen ya ce ƙungiyar likitoci ta ƙasa tana yajin aiki kan matsalolin da ba a warware su ba, yana mai yin kira ga gwamnati da ta magance ƙorafin likitocin da duk muhimmancin da ya kamata. Dr. Amadu ya yi nuni da cewa ƙungiyar likitocin Najeriya reshen Abuja na goyon bayan yajin aikin da ke gudana, inda ya buƙaci gwamnati da waɗanda abun ya shafa da alhakin tattaunawa da ƙungiyar ƙwadagon domin su ɗauki lamarin da muhimmanci. A labaran ƙasashen ƙetare kuma, wasu 'yan Najeriya a ƙasar Burtaniya sun gudanar da wani gangami don nuna goyon bayansu ga Shugaba Muhammadu Buhari, duk da cewa masu adawa da shi sun yi zargin cewa an biya kowane mai goyon bayan Buhari a zanga-zangar Euro 75 domin halartar taron. Zanga-zangar ta goyon bayan Buhari na zuwa ne kimanin awanni 24 bayan da wasu gungun 'yan Najeriya mazauna Ingila ƙarƙashin jagorancin mai taimakawa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, Reno Omokri, suka gudanar da zanga-zanga a gidan Najeriya da ke London. Suna nuni da cewa Shugaba Muhammadu Buhari ya sa cibiyoyin kiwon lafiyar Najeriya su yi aiki kuma su daina neman magani a ƙasashen waje. Yana mai cewa idan da gwamnatin Burtaniya ta yi watsi da cibiyoyin kiwon lafiyarta, ina shugabanni kamar Buhari za su je su nemi lafiya? Babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Garba Shehu, a wata sanarwa ta kafar sada zumunta ya sanar cewa wani ɓangare na 'yan Najeriya masu kishin ƙasa a yanzu haka suna ta taruwa a gidan Najeriya da ke ƙasar Ingila domin nuna haɗin kai da goyon baya ga gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari. A ƙasar Indonesia kuma, ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa sanadiyyar guguwar Seroja sun kashe akalla mutane 76 tare da raba dubbai da muhallansu cikin tarin tsibirai a kudu maso gabashin ƙasar. Jami'ai sun faɗa haka ne a ranar Litinin cewa akwai mutane 55 da suka mutu, 40 kuma suka ɓata a lardin Nusa Tenggara da ke gabashin Indonesia bayan guguwar ta kawo ambaliyar ruwa, zaizayar ƙasa da iska mai ƙarfi a cikin ruwan sama mai ƙarfi tun ƙarshen mako. Jami'ai sun ce an kwashe mutane sama da 400. A gabashin Timor kuma, wanda ya raba tsibirin Timor da Indonesia, mutane 21 ne suka mutu sakamakon zaftarewar ƙasa, ambaliyar ruwa da kuma faɗuwar bishiyoyi, galibi a babban birnin Dili. Yawancin gadoji sun karye, bishiyoyi sun faɗi sun toshe wasu hanyoyi a Indonesia, kuma akalla jirgi ɗaya ya nitse a cikin manyan igiyoyin ruwa da guguwar ta haifar wanda ya rikita ayyukan bincike da ceto.
A labaran wasanni kuma, mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo a ranar Talata a garin Benin ya bayyana buɗe bikin wasanni na ƙasa karo na 20 tare da ƙaddamar da kayayyakin da gwamnatin Edo mai masaukin baki ta sanya. Rahotanni sun bayyana cewa mataimakin shugaban ƙasar, wanda shine na biyu a Najeriya, zai yi mubaya'a ga mai martaba Oba na Benin kamin zuwa filin wasa na Dr. Samuel Ogbemudia don buɗe bikin. Babban jami'in wasanni na ƙasa, ministan matasa da wasanni Sunday Dare ne zai tarbi 'yan wasan a hukumance da jami'ai a karo na 20 na gasar wasannin Najeriya, yayin da gwamnan garin Godwin Obaseki da mataimakinsa Philip Shaibu za su yi jawabi akan shirye-shiryensu na karɓar baki don tunawa da dogon lokaci. Masu shirya taron sun ce don tabbatar da bin ƙa'idar COVID-19, za a ƙayyade mutanen da za su samu damar shiga filin wasa tare da katin gayyata kawai, yayin da jihohi za su bayar da 'yan wasa 20 kawai damar yin bikin. Duka-duka ana muka kawo ƙarshen labaran, amma kamin na sallama da ku ga maimacin kanunsu. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC ta ba da gudunmawar naira miliyan 50 ga waɗanda suka yi asara a gobarar kasuwar Gusau. Kakakin majalisar jihar Zamfara ya ƙaddamar da ayyukan mazaɓu a mazaɓar Bungudu ta Yamma. Likitocin Najeriya sun roƙi gwamnatin tarayya da ta biya musu buƙatunsu. A labarai masana'antu da kasuwanci kuma, kamfanin ƙera kayan lantarki na Koriya ta Kudu wato LG zai rufe kasuwancinsa na wayar salula. A labaran ƙasashen ƙetare kuma, an gudanar da wani gangami domin nuna goyon baya ga shugaba Muhammadu Buhari a ƙasar Burtaniya. A labaran wasanni kuma, za ku ji cewa mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo zai buɗe bikin wasanni a jihar Edo. To ga wani labari ya shigo mana da ɗume sa, mun samu sanarwar cewa shugaba Muhammadu Buhari ya amince da naɗa AIG Usman Alkali a matsayin sufeta janar na ƙasa mai riƙon ƙwarya. Za mu zo muku da cikakken labarin daga baya. A madadin wanda suka ni kawo muku waɗannan labaran, ni Abu Sufyan Abubakar ke cewa mu huta lafiya.